إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ga haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, ina ganin 21 ga watan 5, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isaha 2026. A ci gaba da karatun littafin mu Riyadus Salihin, wanda malam yake gabatarwa a duk rana irin ta yau. Kasancewar malam bai samu damar zuwa ba, ya umarce mu da mu yi nasiha da bita akan karatukan da aka yi, shi yasa muka zauna a nan. Mun sani Riyadus Salihin littafi ne wanda yake karantar da mu dangane da abin da ya shafi harka ta rayuwarmu ta yau da kullum, da mu'amala, da abin da ya shafi dukkanin halewa da saduwa ta irin al'umma da suke aikatawa yau da kullum. Wannan malami ya yi ƙoƙari sosai wajen kawo hadisai ingantattu a cikin wannan littafi mai albarka da zaƙulo hadisai masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Allah Ubangiji ya ji kansa rahama, ya saka masa da alkhairi. Idan ba mu manta ba, mun kai karatu har na 30, an yi darasi na 30 a wancan sati da ya gabata. Da malam ya zo da wannan darasin zai kasance na 31. To, kasantuwar bita za mu yi, ina ganin insha Allah ko dai mu koma hadisin farko wanda yake magana akan niyya, inganta niyya. Saboda yana da kyau ko da yaushe mu kasance cikin hazar dangane da abin da shafi niyya. Insha Allah za mu ɗan tunatarwa dangane da niyya insha Allah. Mun sani hadisi na farko da mala ya kawo, ko in ce babi na farko da ya fara bugawa a cikin littafi mai albarka, shine babi akan da yake magana akan ikhlasi da hadarto da niyya dangane da kowanne aiki da za ka yi, da maganarka da dukkanin sauran ayyukanka. In dai za ka yi su, to ana son ka kyautata niyyarka. Malam ya kawo hadisi na farko daga cikin wannan babi mai albarka wanda muka ji a baya, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda yake cewa an amirul mu'minina Abi Hafsin Umar bin Khattab bin Nufayl bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurdi bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wannan hadisi daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa lallai yan uwa ku sani, innamal a'malu binniyat, Lallai kowanne aiki yana kasancewa ne da niyyarsa. Kowanne aiki za ka yi da niyyarsa. Shi yasa aljaza min jinsin amal, kowanne sakamako da za a yi maka yana komawa ne sama da abin da ka yi niyya da kuma abin da ka aikata. To sai na Umar yake cewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, kowanne aiki zaka yi yana da niyyarsa, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowanne mutum da abin da ya kudurta a cikin zuciyarsa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasuluhu. Duk wanda ya kasance hijirarsa da yayi daga Makka zuwa Madina domin Allah yayi, yayi ta ne domin Allah da manzonsa kadai, to fa hijratu ila Allah wa rasuluhu, hijirarsa tana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala da manzonsa. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ya kasance kuma hijirarsa ya yi ta ne domin ya samu duniya, ko kuma ya bi wata mace domin ya aure ta, to hijirarsa na komawa ne akan me? Akan abin da ya yi niyya akai. Shi suna komawa don duniya ko kuma don mace da ya bi domin ya aura. Wayannan manzo Allah yana magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mu'mine na farko, wayanda suke a gaban su aka yi komai aka gama. Su suka yi hijira daga Makka zuwa Madina a yayin da ake cikin duhun kafirci, yayin da Allah subhanahu wataala ya tayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka domin ya tsamar da mutane daga duhun jahilci zuwa ga mai hasken musulunci. Da aka tsangwami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, ai an yi hijira ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ko? An yi hijira kafin a yi hijira ta gaba ɗaya daga Makka zuwa Madina. Sahabbai sun yi hijira zuwa Habasha yayin da aka tsangwame su. Manzon sallallahu ya yi musu umarni su yi hijira zuwa Habasha na farko. Bayan abubuwa sun lafa, aka ji labarin cewa abubuwa sun yi dama, sabon manzon suka taso suka dawo. Aka sake gomawa. Su Abu Jahal suna nan, su Abu Sufyan lokacin su ne shugabanni, ba su musulunta ba. Aka dinga gallaza ma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu ya sake umarta sabbansa akan cewa su hijira daga Makka zuwa Habasha. Akwai shugaban da baya zalunci, shugaba ne Kirista ne, amma kuma baya zalunci. To kun ga da shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana iya tashi kenan a yi hijira ko da daga garin musulunci, in dai akwai zalunci, in dai an kwantata muku, an hana ku addinin ku, to zuwa garin kahirci da yake ba a kwantata muku a hana ku addinin ku, in dai shugaban yana da adalci. Mun gano nan tun daga manzo Allah ya umurci sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su tashi daga Makka saboda an hana su addinin su, kuma ga shugaban musuluncin gabaki ɗaya na a garin Makka a wannan lokacin. Yace su tashi su je me? Su je Habasha saboda akwai shugaban da baya bari a yi zalunci. To kenan duk inda aka hana ka addinin ka, wajibi ne ka tashi ka koma inda ba a hana ka kai addinin ka. To suka tashi suka yi hijira daga Makka suka je Habasha kafin Allah subhanahu wataala ya yanke hukuncin abin da za ya faru ya faru. Bayan ga an yi wannan lokaci ya ja, manzo Allah sama yana nan yana fama da kunci da jarrabawa da abin da ake masa na walakanci da cin kashi a garin Makka, don kawai wannan addinin musulunci ya kawo muna anan. Allah sarki. Shi yasa Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil huda, Da shari'a ingantacciya, wa dinil haqq, da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, saboda ya ɗaukaka shi akan kowane addini gabaki ɗaya. Wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu wa ta'ala ya isa shaida akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addini a garin Makka cikin tsangwama da wahala da wulakanci. Bayan kuma manzo Allah sallallahu ya kasance ɗan dangi, mutumin kirki, an san shi, al'amin, amintacce ne. Amma da ya zo da addinin musulunci sai kowa ya tsane shi, illa qalilan daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi tun tashin farko, irin su Sayyidina Abubakar da wanda suka biyo bayan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan wannan. Bayan wannan aka gama shirye-shiryen da aka shirya da makirce-makircen da aka yi, Allah ya sa mutanen wato Madina sun zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka ji bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo karo na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Aka sake karo na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, har suka yi alƙawari akan cewa za su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ya zo garin Madina, za su ba shi kariya, za su kare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawari da su, suka yadda, suka koma. Manzo Allah ya ce to shikenan, su koma har Allah subhanahu wataala ya yanke hukunci. Aka je aka zauna Darun Nadwa, a wannan mugun wurin mitin da suke zama su yi mitin akan duk irin ɓannar da za su yi ma addinin musulunci da ta'addanci da za su yi ma addinin musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi wannan mitin din akan cewa sun zo da abubuwa guda uku, wanne za a ɗauka a ciki? Wanda Allah subhanahu wataala ya haikuto mana a cikin Suratul Anfal, yake cewa yayin da kafirai suka haɗu a Darun Nadwa, suka yi mitin akan cewa ko dai su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗaure shi. Manzon sallallahu Allah subhanahu wataala ya bashi labari ga abin da ke faruwa. Allah ya tona musu asiri kafin a je ko ina. Shi yasa idan muka dubi wannan shafin yake ga mana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah wa rasulahu takunu amanatikum wa antum ta'lamun wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah 'indahu ajrun 'azim. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil 'azim. Wa idh yamkuruna bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Amma Allah yake cewa mi? Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Su suna shirya makircin, suna hada abin da suke hadawa domin me? Su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su hana wannan addinin yaɗuwa. Bayan kuma Allah ya alƙawarin yaduwarsa, su hana sai yaɗuwa. An uwa, ka kyautar niyyarka. Duk abin da za ka yi wannan ka hango shi, in dai don Allah za ka yi, in kuma Allah ya ce ka yi, kar ka ji shakkan kowa, kar ka ji tsoron kowa, ka yi da gaske, saboda wallahi babu wanda zai iya ba kariya sai Allah subhanahu wataala. Kai ku duba yayin da aka yi manzo sallam ruddugu, duka garin Makka, dukkanin duniya a wannan lokacin tana yaƙi da manzo Allah sallam shi kaɗai ransa. La haula wala quwwata illa billah. Amma da yake Allah yana tare da shi, akwai wanda ya isa? Akwai wanda ya isa ya hana ma addinin nan fita garin Makka zuwa wasu ƙasashe har ya zo muna a wannan yanzu shekara 1400 da wani abu? Wannan addini yana nan kuma haka zai tafi har zuwa tashi alƙiyama. Akwai wanda ya isa? Mutum guda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa. Ba fa Allah tara gari yayi ba da ya tashi aiko sako, ba tara gari yayi ba gabaki ɗaya ya mai da su annabawa, ce duk ku tashi ku wasu ku je ku dinga da'awa ba. A'a, mutum guda ya tayar. Ku dubi Allah subhanahu wataala. In Allah subhanahu wataala ya ɗauki niyyar yin abu, babu wanda ya isa duk duniya ta wallahi ta haɗe mu abin kai ba ta isa ta kare wannan abin ba. Da Allah ya tashi mutum guda ya tayar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ya aiko, shi kaɗai ya tayar. Kuma Allah subhanahu wataala da ikonsa, ku duba addinin gashi nan har yanzu ko gargada bai, sai dai karuwa. Makirci kuma ba yau aka saba ba, tun zamanin manzo Allah har yanzu kuma ba a bari ba. Makircin yi ake kullum, kuma sabo ake shirawa. Ko musulmai ko ta yaya dai sai an kashe ku, sai an hana ku wanzuwa, kuma ba za ku bar wanzuwa ba. Ana kashe wa'annan, wa'annan na tashi. Allahu akbar.
Shi yasa ko ka bi Allah ka bauta masa kai yanda yake so, ko wallahi Allah ya kashe kai kawo wasu masu yi masa abin da yake so. Ai Allah ya ga muna ko da yake cewa ku yi me, ayi sadaka, ayi fi sabilillah. Amma yake cewa aka cewa ha antum haula tud'una tunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka ki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canza ku da wasu wanda su ba su za su kasance ire-iren ku ba. To manzo Allah sama aka shirya masa makirci akan me? A kashe shi ko a kore shi ko kuma a kama shi a daure shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wahayi, manzo Allah sama ya fita ya ga masa sayyidina Abubakar ga abin da ke faruwa. Sayyidina Abubakar yake cewa da mu za a ji. Allah ya masa umurni tun wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka fita tare da shi sayyidina Abubakar suka kama hanya. Sahabbai already sun fara hijira tunda sun kaji wannan zance, sun fara hijira, su tuntuni wasu sun kama hanya. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar manzo Allah shi ma ya kama hanya da shi sai na Abubakar. Ana tafiya ana ɓoye ɓoye, kafirai suka tsauri anniya sai sun kamo su. Bayan sun zo da su bayan suka iska sai na Ali akan shimfiɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun yi niyyar su kashe shi, har sun shirya sun kai ƙarshe, sun zo sun fake akan cewa tun daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku zo mu tare. An turo katti aka ce a tayar da kowanne daga cikin kabila, kowace kabila a tayar da mutum guda a kawo a haɗu ga baki ɗaya, tun da shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan dangi ne. Kun ga idan aka kashe shi, idan yan uwan suka taso, to sai a ce ga baki ɗaya kabilu ne suka taso suka yi. Kun ga sai dai a ce a biya diya. Kun ga ba za a tsaya wani ya a ce za a kashe wani, za a kashe wani ba, a'a, sai dai a biya diya manzo Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya fi suna shirya nasu, Allah na shirya nashi. Wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. To sai suka zo suka yi dako, ba sani ba tuni manzo Allah sallam shi ya gama abin da yake. Kuma ka duba waɗannan mutanen duka ajiyan su da sauransu duk suna hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da suke ƙoƙarin su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sallam da yake shi amin ne, amintacce ne, ga halayen kirki da shaidar Alqur'ani mai girma, inji Allah subhanahu wataala yace wallahi innaka la'ala khulqin azim ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai shi yasa ɗan uwa ku sani, duk duniya mu ba mu da mento kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kan wani ya burge ka, kar wani shirme ya burge ka a duniyar nan in ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kar ka bari wani abu ya baka shawa in ba sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma mu sani addinin musulunci shine sunna, kuma sunna ita ce addinin musulunci. Wannan ita ce gaskiya. To shi yasa duk abin da musulunci ya zo da shi ka je na burge ka yana baka shawa, shine kawai abin da zaka yi ka ji nishaɗi ka ji daɗi, ba wai wani abin da wani mashirmaci ya kawo maka ba, ba kuma wani abin da aka ƙirƙiro aka sanya mana cikin addinin musulunci ba. A'a, ba mu ma gama abin da an ka ɗaura mu a kai ba, ban tuna mu samu mu ɗauko wani abu mu ce gashi mu ƙara ba. Wannan ɗin shine. To kun ga da suka gama shirin suka zo suka yi dako a kai, amma da yake Allah subhanahu wataala ya tsintar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka zauna kawai sai bacci ya ɗauke su. Zuwa su bayan ko da suka tazo suka amo suka zo, manzo sallallahu ya fita ya bar sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa to idan wani ya zo ga kayansa, idan wani ya zo ga kayansa, an bashi ne domin ya biya ya baiwa mutane masu haƙƙi haƙƙinsu. Ku dubi aminci. Manzo sallallahu ya fita, suka zo suka samu sayyidina Ali ne, ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan aka tashi aka je gidan sayyidina Abubakar, aka gana na Asma aka tambaye ta ina babanki, tace baya nan. Ki faɗi inda yake, ba ta ce ba ta sani ba. Abu Jahl ya gaura mata mari sai da bakin ta ya fashe. Da shi azzalumi ne, kuma haka ya mutu. Da yake shi kun san dan adam zaluman jahula, in ba wanda ya ɗauki sifofin Allah subhanahu wataala ba ya dinga amfani da su ba, ya dinga ɗaukan ilimi da kuma inda Allah subhanahu wataala ya tsamar da shi na bin dokokin Allah subhanahu wataala. To kowane adam haka yake dai, zaluman jahula da shaidar Allah subhanahu wataala. Kun ga zalunci, mace ya gaura mata mari sai da bakin ta ya fashe, ta ce bata sani ba. To haka aka dinga bin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan hijira mai albarka, har abin da ya faru ya faru, Allah ya tsitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da abokinsa, kamar yadda Allah ya kato mu a cikin Qur'ani yayin da suke cikin kogo yake ce mu abokinsa la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka ji tsoro, Allah yana tare da mu.
To duk abin da suka gama suka shirya da boka da wace barkata da suka haɗa akan za a ba da raƙumi 100 ga wanda ya nuna inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kaza da kaza, duk suka gama shirye-shiryen su dai duka Allah subhanahu wataala ya hana musu ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Madina cikin aminci da salama. To wannan ce hijira, sahabbai suka dinga tashi suna zuwa garin Madina, da duk wanda aka hantara a garin Makka zai bar garin Makka ya tashi zuwa garin Madina, hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci a wancan lokacin. Yanzu kuma mun san da cewa Makka da Madina duka ganin wato ƙasashe ne na me, na musulunci. To shine Umar yake cewa radiyallahu anhu, manzon zama yana cewa duk wanda ya kasance hijira ce yayi ta domin Allah a lokacin, ya hijirarsa ne domin Allah da manzonsa, to hijirarsa tana ga Allah da manzonsa, za a bashi sakamako wanda Allah subhanahu wataala zai yi ma alƙawarin duk wanda ya hijira a wannan lokaci daga Makka zuwa Madina. To kuma wanda ya hijira domin ya samu duniya, shi ba wai addini ya kai shi ba, a shi ma kawai ya je ne don wata mace ta yi hijira musulma ce, shi ma kawai ya bi ta saboda ya aure ta, yana son ta. To shi kuma hijirarsa tana ga abin da ya hijira a kai. In ba don Allah ya hijira ba, ba don addinin musulunci ne yake so ya tsaitar da shi ba, ya yi hijira a kansa ba, to hijirarsa na ga abin da ya hijira a kanta. In duniya yake nema, in ma me yake nema, Allah zai bashi. To shine sai na Umar radiyallahu anhu ya haikato muna a wannan gaba mai albarka, ya kawo muna wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi ala sihhatihi, rawahu imamul muhaddithina Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il bin Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari, wa Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihayhima allazain huma asahhu al-kutub al-musannafa. Wa an umm al-mu'minin أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغدو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت: يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. Wannan hadisi na biyu a cikin wannan babi mai albarka, wanda ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wata tawaga, runduna, jaishun, sun zo me sun yo tafiya ne domin su rusa Kaba. Fa idza kanu bi baida' min al-ard, sun kawo wani bagire a cikin tafiya, sun kawo wani bagire, bayan sun kawo wannan wurin, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, suna kawo wannan wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari, sai ya shafe na farkon su na ƙarshen su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai shafe na farkon su da na ƙarshen su, daga farkon rundunar har zuwa ƙarshen ta duka sai Allah ya haɗa su duka baki ɗaya shafe. To kun ga nan Nana Aisha radiyallahu anha sai ta yi tambaya, take cewa: kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim? Ya manzo zan, to ya haka, ya Allah zai shafe na farkon su na ƙarshen su, bayan kuma wa fihim aswaquhum, bayan kuma akwai kasuwannin su, bi ma'ana akwai ƴan kasuwannin da suke su sun yi wata waƙa ce, su ba su ma san da abin da ke faruwa ba, su ba da su za a je yaƙi ba, rushe ɗake kawo ba da su ba, su ba san abin da ke faruwa ba, su kawai suna tafiya ne cikin tawaga, sun ɗauka cewa za a je wani kasuwanci ne ko makamanci haka, su kilan kasuwa za su je, ga kasuwanninsu, wayansu ba su ma san abin da ke faruwa ba. Wa man laysa minhum, ga su wayansu ba su ma cikin su, amma kuma a shafe su gabaki ɗaya. Qala, sai manzo Allah sallallahu ce mata: yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, Allah zai shafe na farko su na ƙarshen su.
Amma me? Thumma yub'athuna ala niyyatihim, sai Allah subhanahu wa ta'ala ta da kowa akan niyyarsa. Mun ga amfanin niyya ko? Mun ga aikin niyya ko? Wannan zai nuna maka cewa ƙarfin niyya. Yanzu ko da kayan munafurci, ka ɗauko kayan kasuwanci, idan kana cikin wannan tawagar, to gobe lahira dai akan niyyar ka ta rushe ɗakin Ka'aba kake, kana cikin ta. Babu ruwan mutane sun ganka da kayan abin ganka za a yi maka kilan yanzu nan duniya misali, yanda za mu ga mutum ya ɗauko kaza, yana nuna kaza, yana nuna kaza a cikin addinin musulunci, amma ba mu san abin da ke cikin zuciyarsa ba ko? Akwai munafurci da ya kulla mu addinin musulunci, akwai ganganci, akwai abin da ya kulle cikin zuciyarsa. To dai duk abin da zai faru zai faru, amma za a tayar da mutum akan niyyarsa. Ka gama duk abin da za ka yi, amma za a tayar da kai akan niyyarka. To shi yasa za mu ga muhimmancin ikhlas da muhimmancin roƙon Allah subhanahu wataala ya baka wannan ikhlas. Saboda shi abin da manzon sa ya nuna, ya duba mana kenan, yake cewa ni ba na muku tsoron wani abu kamar karamar shirka. Sahabbai suka ce, menene karamar shirka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ke cewa ar-riya, shine riya, yin aiki ba domin Allah ba. To wajibi ne kowa ya kyautata ikhlasi. Idan za ka yi abu, kawai ka hadarto da niyya domin Allah za ka yi, don shi kaɗai ake ma ya biya, ba wanda za ka yi mai biya ka. Zuwa ga masu kallace-kallace saman TikTok da Facebook da YouTube da duk wata barkata ta kasance social media wadda kake zuwa ka kalla, za ka ga wasu abubuwa na alkhairi, za ka ga wasu abubuwa na baɗala. Duk abin da ka gani da duk abin da za ka kalla da duk abin da za ka dangwala, wani za ka je ka yi liking. Don me ka yi liking? Don Allah ka yi liking ko don burgewa kawai a cikin zuciyarka? Wani za ka ga wallahi ayar Qur'ani ake karanta ko kuma wani wa'azi ne mai ratsa zuciya, amma lokacin da mutum zai yi liking din, shin don Allah ya yi liking ko kuwa don burgewa kawai? Kun san akwai bambancin burgewa, abu ya burge ni kawai a zuciyata, da kuma don Allah zai yi, ko ba haka ba? To zaka kuma za ka ga mutum ya yi liking abu, amma ba don Allah ya liking ba, kawai ya yi abu ne don burgewa kawai, shi abun ya burge shi. Ko kuma wani ya je ya yi comment saboda a ga sunan shi. Kai, ila lillahi jama'a. Ko kuma ka je ka yi sharing. To abubuwan da kake sharing, don Allah kake sharing ko don ka samu followers? Idan ne don ka samu followers ne, to ka taɓi, ka yi hasara. Aikin alkhairi ka yi sharing ɗin shi don ka samu followers, ka yi riya, abinda Allah baya so, ka yi shirka. Kuma ka je ka haɗu da Allah subhanahu wataala kana masa irin wannan. To idan aka ce wanda zai share ɗin aikin alkhairi bai don Allah ba, yayi laifi, to ina ga wanda zai share ɗin aikin banza? Shi yasa mu sani fa, jarrabawa ta ko'ina tana zuwa muna. Wai bari ganin kana riƙe da wayarka, wallahi shi yasa manzon yake cewa lokaci zai zo da mutum zai kasance zai waye gari a safiya na mumin, amma wallahi ko da yamma take kaiwa ya zama kafir, ya fita addinin musulunci. Haka zai kai marace yana mumini, kafin safiya ta waye ya kuma ridda, ya bar addinin musulunci. To shi yasa galibi sai mun kula da waɗannan wayayuwan da muke riƙe da su, wannan abubuwan da zaka dinga yaɗawa, da wannan abubuwan da zaka dinga kirkira kai posting, da kasafi da kake ma al'umma musulmai, da abin da kake ma wancan don ai magana a kansa ka haɗa kai kaza, da wannan da kawai ka ɗauko kiran ƙarya ka shirya saboda kawai ka ɓata ma wani rai, ka ɓata ma wani suna, ka ɓata ma wani hanyar cin abincinsa ko makamancin haka. Duk abin da za ka yi ka gama, za ka gamu da Allah subhanahu wataala. Saboda duk abin da ka taɓa da hannunka, gobe lahira sai ya bada shaida. Duk abin da ka danna da hannunka, gobe lahira sai ya bada shaida. Ba ganin ƙaramin aiki ba ne, a ba ƙaramin aiki ba ne ba. Shi yasa yanda malamai suke yi, aikin da malamai suke yi, muna ganin cewa su masu yaɗawa ba su da wani aikin alkhairi da suke samu. Ai da wanda yake karatu da wanda yake yaɗa karatu, in dai don Allah suka yi, To kowannen su suna rige-rige a cikin aikin alkhairi, kuma suna rige-rige a cikin lada. Baka san wa zai fi wani lada ba a cikin su. Kyautata ikhlasi da niyyarka shi zai sa ka fi wancan lada. Saboda iya ikhlasin ka a cikin aiki, iya girman ladan da zaka samu a wajen Allah subhanahu wataala. To shi yasa kowanne aiki za mu yi sai mun tsarkake niyyar mu. Idan ba mu tsarkake niyyar mu ba, muka bari shaidan ya zalunce mu, saboda abin da ya alƙawari kenan, ko da yaushe sai ya yi ƙoƙarin ya za a iya zalunce mu, ya hana mu aikin alkhairi. Aikin alkhairi babba kuwa shine bai wuce gyara zuciyarka ba tsakaninka da Allah subhanahu wataala, akan duk abin da zaka yi ka tabbatar cewa don Allah shi kaɗai zaka yi ma. Saboda duk abin za ka kwana kana yi, in dai ba don Allah kai ba, to ka yi hasara. Jama'a, yanda tauhidi yake hanga ce ta duk wani aikin alkhairi, ita ce hanga. Wannan tauhidi in akwai shi, dole sai da shi sannan aikin ka za a dinga lissafa maka. To haka ikhlasi, in babu shi, duk aikin da kai ya tashi haba'an mansura. Me yasa Allah subhanahu wataala zai tara wasu, ga su sun zo da wasu ayyuka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe kiyama kamar dutsen Uhudu, kamar dutsen menene, za su zo da wannan aiki na alkhairi, lada lada, ga su duwatsu manya manya, amma Allah subhanahu wataala gobe lahira zai budar da su, ya mai da su haba'an mansura, kura abin budarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bawon Allah, mai katsina wa kanka? Idan dai za ka yi aiki ka je da lada gobe kiyama, ranar da ake kala, ranar kamunga, yawmu tagabun, ranar da ake kamunga, kake kalan lada, gashi ka samu, kana ganin ga ladan ka samu, amma Allah subhanahu wataala ya budar da shi, ya mai da shi kura abin budarwa. Me ka samu? To kai ina ka zaka sa kanka a gobe kiyama, a gaban annabawa da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaban mala'iku da sauran al'umma, a gaban al'umma farko da ta ƙarshen ta, a gaban babanmu Annabi Adam, a gaban ulul azmi, manzannin nan guda biyar masu daraja, ga ƙarshen ƙarshe ga baki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana cikin al'ummar sa, kai da Allah ya mafalala, ya yi maka alkhairi da buɗi da fatahi wanda babu wanda wata al'ummar da aka yi irin taka, amma a ce wai kayi don ka burge mutane, kayi don a yaba ka, kayi don a ce wane ya kai wane. Shi yasa wallahi wannan karo kun ga misali ga layya ta zo ko, akwai wanda za su yi aiki amma aikin su ya zama na banza. Yanzu abin zai baka mamaki yanda ake rayuwa al'umma. Akwai bakin ciki ba. Wallahi mai kuɗi ne za ka ga ya saye shanu na miliyoyin kuɗi, zai ɗauke shi ne shi a matsayinsa na minista zai kai ma shugaban ƙasa, shi a matsayinsa na chairman zai kai ma gwamna, shi a matsayinsa na gwamna zai kai ma perm secretary ko wani makamancin haka. Tsakaninku da Allah, don Allah aka yi? Mu yi makan mu adalci. Ko wa'annan shagabannin da kuke irin wannan, ku ɗauki shanu kaza ku kai mu wane mai kuɗi, kun san da cewa yana da abin da zai yi, yana da abin layyan, ba bai da shi ba, Allah ya hore masa abin da zai yi, amma ka ɗauka ga talakan gidanku, ga wannan makwabcinka na wanda ke bai da ragon da zai yanke, amma baka bashi ba, amma ka ɗauka ka ba wancan. Tsakaninka da Allah, don Allah kai me za ka samu a wajen Allah subhanahu wataala? A'a, don hanyar da za ka samu a yi maka signing ɗin contract a baka, ka je ka ci nan duniya, ka mutu ka bar su ƴaƴanka su kasa maka aikin alkhairi. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma mu sani duk abin da ka ci naira guda, ka san da cewa gobe kiyama halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Duk abin da ka ci da abin da ka bari, naira naira, kwandala kwandala, sai an kidaya maka. Wai yanzu misali mu 'yan Najeriya, kan shugabanninmu kan da suke mutuwa suna barin kuɗi, ko kuma wanda suke tara kuɗi suna kashewa kawai, wai kan in aka je lahira kan ya za su yi? Mu kan dai Allah ba mu iko tsallakewa, saboda ba mu san nasu ba, namu muka sani. Kwandala kwandala, halalu ha hisabun wa haramu ha iqabun. Kuma duk rigimar da wai ana yi, wa'anga su yi decamping daga nan su koma can, wa'anga su tashi su yi decamping daga nan su koma can, ana ruddugo ana neman shugabanci don faɗai kawai a samu naira.
Naira gace kawai a same ta dai kawai a fanta ma a duniya. Abin ya baka mamaki, duk kisan kan da ake yi, mutum ya yadda a kashe duk wanda za a kashe in dai zai samu kuɗi. Mutum ya yadda a kashe duk wanda za a kashe in dai za a bashi abin da yake so, shi dai yayi rayuwarsa cikin salama. Wai dutse ne in ya tsallake kanka ya faɗa kan gidan kowa. To ai ka jira, in dai yana tsallakewa kanka, to wani lokacin kanka zai faɗa. An ga ce in ka ga gemun nan wanka ya kama da wuta, ya fama naka ruwa. Gidan makocinka ya kama da wuta, ka ce ba gidana ba ne ba, ka jira. Yan uwa, mun fa mai da rayuwarmu sai a hankali. Wannan al'umma marhuma ce. Shi yasa gashi kashe kashe yayi yawa, wanda ya kuma nubuwa ce take aiki ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ka bar ganin cewa an kashe mutum yayi hasara. Wanda aka kashe, in dai an kashe shi da imaninsa, wallahi bai hasara ba, saboda wannan duniya babu abin da a cikinta sai rigima da hayaniya da rashin hutawa. Shi yasa a nan duniya in kana tunanin hutu, babu ranar da hutu zai zo maka. Tun kana ɗan jariri kana faɗuwa cikin wannan duniya, ka gama hutu har abada, sai lokacin da ka gamu da Allah subhanahu wataala da kuma ayyukan alkhairi. In ka je da mai kyau shine zaka huta, amma in ka je da mara kyau mummuna, to a nan duniya ka yi wahala wadda babu hutu a cikin ta, kuma gobe lahira zaka ci gaba. Barzak zaka ci gaba, gobe lahira ka ɗauka. Me yasa wannan malami mai albarka, wanda Allah ya mai albarka, ya kawo muna haikato mana wata magana mai daɗi a nan? Ga ta nan, in kuka dubi farko wannan muƙaddimarsa, a cikin muƙaddima da ya zo ya ce inna lillahi ibadan fudana, yake cewa ɗallaƙu duniya wa khaful fitina nazaru fiha falamma alimu annaha laysat alhayy alwatana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihan a'mal fiha sufna. Mala yake cewa lalle a cikin wannan duniya Allah subhanahu wataala yana da wasu bayi masu hazaka fudana, ɗallaƙu duniya wa khaful fitina, suka saki wannan duniya saki uku wanda babu komai a ciki, saboda mai tsoron fitina. Tsoron fitina, fitina takan kasance ta kowane ɓangare. Shi yasa manzo Allah ya ba mu addu'a, yake cewa mu dinga yin addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-fitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka nisance mu da fitina wadda ta bayyana da kuma wadda take ɓoye. Allah ka yi muna kariya daga fitina wadda take ɓoye da wadda ta bayyana. Allahumma inni a'udhu bika min al-fitnati ma zahara minha wa ma batan. To dallaqu dunya wa khaful fitina, suka saki duniya saki uku saboda tsoron fitina. Nazaru fiha falamma alimu, yayin da suka yi tunani, suka tsaya suka nazarci duniya, kamar yadda mala yake cewa ka gama duka ka tabbatar cewa duniya group ce, rudani ce. Yace da abin da a cikin shago, da abin da a cikin kanti shago, da abin da a cikin kitchen, da abin da a cikin bola, da abin da a cikin tumbinka, da abin da a cikin masa, ya ce duk guda ne gabaki ɗayan su. Ko ba haka ba? To haka ne, nazaru fiha falamma alimu, yayin da suka tsaya suka yi tunani, suka kwantar da hankali, suka yi nazari mai kyau, suka gano cewa annaha laysat alhayy alwadana, kai wannan duniya fa ba wuri ne matabbata ba, wuri ne kawai wanda za mu zo kai mu ci kasuwa mu koma. Ya dan uwa, annaha laysat alhayy alwadana ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki wannan duniya tamkar wani kogi ne, wani kogi Bahar Maliya, ka ce Bahar Maliya in ka iya. Ja'aluha lujjatan, da sun ka ɗauke ta a matsayin kogi, idan ka zo kogi za ka tsallaka shi ɗan uwa, kana saukowa duniya ka balaga, gashi dai an ɗauko ka daga cikin mota an kawo kogi, me za ka nema in za ka tsallaka daga nan? Misali a ce kogi ya gitta tsakaninka da kai da Abuja, daga nan su da ka tashi an kai ka nan madalla, ga kogi wanda shi ya shiga tsakaninka da Abuja, kuma Abuja kai, me za ka nema? Kwale-kwale ko? To shi ne ma yake cewa ja'aluha lujjatan, bayan sun ga ruwan sun samu, sai suka ɗauki mai wattakhadhu salihan amal fiha sufuna, sai suka nemi kyawawan ayyuka ya zama musu mai Kwale-kwalen da za su tsallake wannan ruwan su cika ma rigar su iska. Kun ga iyakan nazari kenan da aikin hankali. Ka zo ka nemi kwale-kwale ka samu, ka tsallake. Wanda bai tsallake, bai samu kwale-kwale ko bai iya iyo ba, to ko dai ya tabbata a nan, ko kuma ya shiga kadaduwa su canje shi da ya yi hasarar rayuwarsa, ko ba haka ba? To haka yake, idan kai aikin banza a nan duniya, ka je lahira, ka je barza, tun ba za ka fara shan azaba. Wallahi, wallahi, mala'ikun nan masu tambaya, wallahi suna jiran ka. Kabari kuma yanda ka gan shi an buɗe shi haka yake. Abinda ka zo da shi shine dai, in alkhairi in sharri, shi zaka taras, aikin ka ne. Yana maka nasiha kullum. Ƙasa tana maka nasiha bayan ta. Kullum muna tashi da safe, ƙasa tana muna nasiha. Kowace rana ita ranar karanta tana muna nasiha: ya bawan Allah, ka aikata aikin alkhairi, in na wuce ba zan sake dawowa ba. Ranakun ne kawai muke gani suna jujjuyawa, muna ganin cewa sunaye suna dawowa, a ce Asabar, Lahadi. A'a, ranar in ta wuce shikenan, ba za ta sake dawowa ba ila yawmil qiyama. Ta tafi, ta tafi kenan. Shi yasa lokaci yake da fa'ida. Shi yasa Allah ya tashi ya buga muna misali, ya kawo muna cewa wal asr innal insana lafi khusr. Yace kai, ina rantsuwa da lokaci, ina rantsuwa da sallar la'asar, wanda yake duka haka malamai sun kawo shi. Innal insana lafi khusr, kai dan adam kana cikin hasara, kai kan ka samu matsala, kai kan kana cikin hasara. In ka sani, in baka sani ba, kana cikin hasara. Daga lokacin da Allah ya kawo ka a wannan duniya, ka taba cewa kana cikin hasara. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Illa alladhina amanu, sai face wa'annan mutanen da suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suka yi da cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta shi kadai in ba Allah subhanahu wataala ba, suka yi cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kadai za su bi, ba za su bi wata bid'a ba. Suka kasance wa amilu salihati, suka yi aiki na gaskiya, aiki na ƙwarai. Allah ya ce ku yi, sun aikata. Allah ya ce ku bari, sun bari. Sannan kuma wata wasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wato suka yi hankuri cutarwa da suka samu a nan duniya, suka yi hankuri da abin da suke so na su ji daɗi na rayuwa su more. Ai ba kowane minista ya hini son in more ba, ko ba haka ba? Akwai shugaban kasan da ya hini son in more ma rayuwata? Akwai wanda ya fi ni son nima in je in shiga jirgi, nima in je in saci kuɗi, in ɗauka, in je in sayi jirgin ruwa, in fara shiga ina yawo, ina ganin kadaduwa da kifaye a cikin ruwa, ina cikin gilashi, ina kallo, ina shan nishaɗi, ina shan Hollandia, ina shan Five Alive. Ko ba haka ba, yan uwa? Ko mu ne yana so ai, ko baya so? Ko ba haka ba? To amma kai hankuri da rayuwar da Allah subhanahu wataala ya baka. Baka ce ka sai kai kuɗi ta ko ta hanyar kaka ba, baka je ka bi boka ba, baka je ka bi wani mai tsagi ba, baka je kai ce sai kai kuɗi da ruwan kuɗin jini ba, ko ba haka ba? Baka yanke dan wani ba, baka hille ma dan wani kai ba son ka zama shugaban kasa, baka yanke ma wani yatsu ba sai ka zama, ba a ɗauko maka jariri aka bambanta ta maka ba don sai ka zama gwamna, ko don sai ka zama famsa sakatare, ko don sai ka zama chairman, ko ɗan majalisa, ko wani ɗan iska. Ko ba haka ba, ‘yan uwa? Baka yi ba, ka bar wa Allah subhanahu wataala. Akwai wasu wai saboda suna son zama kansul, sai ga malam kwado an ɗaure shi da laya da kaza da malam ya taɓa mu wani misali nan ko ya ce wani ne ya gani a cikin bayan buɗe shi, wai kwado da laya da sauransu an ɗaure, wai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai malami ne. Ce malam, ce ai malam kai dai bari. Duk wanda ke son ya shiga cikin wannan lamari, in ba sai ya bi wannan hanya ba, zai kai labari ba. Shi Allah baya aiki komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dan adam, dan adam zaluman jahula, ga zalunci ga jahilci. Oh, Allah ya kiyashe mu. Kai jama'a, wato wacce aya da Allah subhanahu wataala ya aje muna cikin Ali Imrana, yake ce muna cewa, da yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa cikin Ali Imrana, me yake cewa? Inda yake cewa ya izu man yasha wa yuzillu man yasha Me farkon ayan? Qul Allahumma malikal mulk, ko tutil mulk man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wato ɗagawa da kaskantarwa wanda ke a hannun Allah yanzu sun karyata. Qul Allahumma malikal mulk, kai kace da su Allah fa shi kadai ne fa mamallakin mulki. Tutil mulk, shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Man yasha wa izzu man yasha, ya ɗaukaka wanda ya ga dama. Wallahi duk tsafinka, wallahi duk makircinka, wallahi duk karambaninka, duk wani kauɗinka, ka gama shi ga baki ɗayan, Allah bai ce ka zama, wallahi ba za ka zama ba. Shi Bola Ahmed Tinubu shugabanmu, wallahi duk abin da zai yi ya gama yi, idan Allah bai ce ya zama shugaban ƙasa ba, zai zama shugaban ƙasa ba. Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuto a cikin diyari nasa tun yana cikin cikin mahaifiyarsa akan cewa Bola Ahmed Tinubu zai zama gwamna a Lagos. Bayan ya gama zama gwamna a Lagos, zuwa shekaru kaza zai zo ya fito takarar shugaban ƙasa, sannan kuma zai ci takarar shugaban ƙasa. Shekara 4 zai yi, shekara 8 zai yi, duka Allah subhanahu wataala ya san an riga an rubuta an gama. To ko yayi ko an yi magudi ko ba a yi magudi ba, sai ya ci, sai ya ci, sai ya ci ne. Sai ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama ne. Babu wanda ya sai hana. To shi yasa dan adam in ka yi hankuri ka bi ta hanyar halas, Allah ya baka halas. In ka gaggawa ka ce sai ka bi ta hanyar haramun ka samu abun, za ka samu, saboda a dama an rubuta maka naka ne, amma kai kuma kana da wannan zunubin da ka aikata aikin haramun ka je ga wannan abun. Shi yasa kowa ya hankuri, wallahi duk wani matsafi da duk wani mai son shugabanci ya hankuri ya mai da kubensa. Wallahi ya ji wannan aya da kyau, in dai musulmi ne, tunda shi kahiri ba a sa shi bai imani da Allah subhanahu wataala ba, ta ma imani abin maganar Allah subhanahu wataala. To shi musulmi kam, in dai musulmi ne kam ya yarda da Allah subhanahu wataala, to ya ji wannan aya da kyau. Kilan ba a karanta musu wannan aya ne, ko da yake ma dai galibi su ba saurare wa'azi suke ko. Ne wanda ya ji wannan aya, maganar Allah ce, kuma ka san Allah ne shi yayi ka, kuma ka san maganar sa fa tabbas haka take, ba ta canzawa. Yace qul allahumma malikal mulki tutil mulka man yasha wa yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha biyadikal khair, dukkanin alkhairi na hannun Allah, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah fa shine mai isa, shine kankat akan komai. Ɗan adam wannan ina ganin lokaci ko? No. To saboda haka tunda nasiha ce, to ya kamata mu kyautata ikhlasin mu dai, mu sani duk abin da za mu yi, mu yi shi domin Allah subhanahu wataala. Ga layya ta zo, nasiha ta guda a nan shine duk yankan da za ka yi, ka yi shi domin Allah. Idan kai yanka domin gidanka a ci nama, yaranka ka su je gidan wani, ka tabbatar da cewa baka da lada. Akwai masu wannan gangancin. A'a, na yankawa ne domin kar iyana su je kwaɗayi, ko kuma domin iyana su ga nama gidan wani ba su ga gidana ba. A'a, ka kiyaye, ka yi domin Allah, domin Allah yake yanka. Allah yake cewa inna a'tainaka kal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Yanka Allah kawai ake ma, ba wai don a ci nama ba. A'a, ya zama ake so ka raba naman kashi uku, ko a kyautar da ɓangare guda, a ci ɓangare guda, in ya so kashi guda aje ko. To Allah subhanahu wataala ya amfana da mu abin da muka ci, abin da mai kuskure ciki Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Kwana 10 ga na ƙarshe, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya samu da cikin bayan da za a yantar, saboda kun san babu rana wadda Allah subhanahu wataala yake budget yake yantar da bayi daga wuta zuwa aljanna kamar ranar Arfa. Cikin wayannan kwanaki 10 kenan Arfa tana zuwa, ka tanadi addu'a, ka dinga addu'a kana magi a wajen Allah subhanahu wataala. Rana ce da ake karɓa addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta tasbihi da salati da hailala da istighfari, kai ta yi. Allah subhanahu wataala ya ci kan iyayenmu ya musu rahama. Allah ubangiji ya ƙara malaman mu lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Da tunkarar biɗa da ƙarfi na tsayawa kan sunna da dagewa kan tauhidi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Duk abin da za ku gani, ƙoƙarin su na jajircewa su da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya samu albarka a cikin ilimin da suka bamu. Allah Ubangiji ya ji kan iyayensu, ya musu rahama. Wanda suka kuma iyayensu suna da rai, Allah Ubangiji ya kara musu albarka. Allah Ubangiji ya dace da mu, mu da ƙoƙarin raya masallaci a kowane lokaci. Ubangiji Allah ya sada mu a cikin gidan aljanna gabaki ɗaya. Allah ya yantar da mu, Allah ya yantar da mu, Allah ya yantar da mu. Allah ya muna albarka gabaki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.